Salamu alaikum, barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Common Sense Analysis. Ina ce an yi tattaunawa kala-kala on Kibla FM, kuma mun ji karatuttuka bakin malamai daban-daban, kowa da fahimtan shi. Ta malaman gaskiya suna kawo nasu hujjoji, mu kuma muna aunawa, muna process, muna bincike, muna da tambayoyi, kuma haka kuma ake so. In mutum ka deliver kan wani magana duka, ni ina auna abin nan ne in processing shi domin in fahimce. In abin ya make sense, na karɓi, in bai make sense ba, na bar shi. She in an zo an clarify, an bari abin ya samu answers da ake buƙata. A wannan lokacin nan abin ya samu mazauni kenan. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a shekaran jiya ya yi tattaunawa tsakanin shi da Sheikh Abdulbasid lokacin da ya kira a matsayin mai tambaya suka yi tattaunawa. To ya yi tambayoyi daban-daban da yake buƙata a ba da amsa. Shi kuma Malam Abdulbasid shi kuma ya yi tambayoyi. To an kai wani ɓangare inda aka yi maganan Annabi Ismail. Annabi Ismail, Dr. Tauhidi yana tambayan, shin Annabi Ismail a ya je ya yi tallan musulunci a ƙasar Makka da wannan guwan? Sai shi kuma Sheikh Abdulbasit yana nuna cewa kaman a'a, Annabi Ismail an aike shi ne ma mutanen shi Bani Isra'il kenan, su ne da shi da Annabi Ibrahim. Sai sa musulunci da annabcin da aka ba su bai kai wannan wurin ba, ya kai Bani Isra'il da su Annabi Musa, Annabi Isa, bai kai wannan wurin ba. To gaskiya wannan magana ya shige min duhu lokacin da dakta ya ce me yasa aka kai shi wurin tun yana jariri, shi Annabi Ismail, sannan ya yi girma wurin nan, ya yi aure, ya zaman shi wurin nan ta unguwar Makan nan. To wurin nan ne hankali na ya zo nake tambayan, in dai an aiko shi ne ma Bani Isra'il, shi Annabi Ismail, zaman me ya zo yana yi daga Makka, unguwar Makkan nan, me ya zo yi wuri? Bi mana ana so a fahimta kaman ya zo ya zauna wurin nan ne, ya ci tuwo, ya yi aure, ya yi ji daɗin rayuwar shi dai yana ta bacci, bai yi tallan musulunci wannan wurin ba, bai yi tallan tauhidi wannan wurin ba, bai yi tallan addinin baban shi Annabi Ibrahim, bai yi tallan shi wannan wuraren ba. Wurin nan tambayan da ya zo hankali na kenan. Shin Kaban kuma an zo an gina aka bar shi kawai ba domin a yi wani bautaurin ba ko a yi tallan addini ba? Shi ma tambaya ne, domin abin yana bai reason mini kaman an ce wai ba annabi an aiko shi ne Annabi Ismail ma Bani Isra'il, amma shega shi nan Makka, wurin ya zauna, wurin ya aihu ‘ya'yan shi, wurin ya tashi, wurin ya rayuwan shi. Bi ma'ana akwai abin tambaya. Kuma bai yiwuwa kuma a matsayin shi ba annabi kuma ya zauna daga Makka nan kuma a ce wai bai tallan musulunci ba, bai tallan tauhidi ba. It's impossible. Bai wannan nan ni a wuri nan ka ce irin zaman na Annabi Ismail ya yi kaskaci ne ga annabin Allah. Ba su irin wannan zaman nan. Duk inda suka zauna suka station, suna yada musulunci, suna yada tauhidi. Ta wannan ɓangaren magana kenan, ta wannan ɓangare kenan.
Shi yasa duk wanda ka ce a'a, domin abin da Dr. Idris Abdulaziz yake so ya build shi ne yana so ya build kamar musulunci da kuma wato tauhidi an yada shi wannan guwan nan. Shi yasa akwai possibility wasu sun karɓa, wasu sun ki karɓa. Amma shi wasu bana gwada kamar a'a, zamanin nan wannan wuraren nan ba aiko musu wani ba annabi ba. Sai shi bana gwada kamar Annabi Ismail fa ya zama wannan wurin. She wasu ma suka ce a shi annabi Bani Isra'il ne. Ta wurin argument ne da ya kamata inda an aiko shi ne shi Annabi Ismail aiko shi ma Bani Isra'il, da ya yi zama daga Makka, ya tashi, ya yi aure, ya haifi ayan shi, ya cika, ya gama komin shi. Bi ma'ana an ce bai fulfill aikin shi nan daga can ba kenan. Shi ne abu na farko da ya shige min duhu da nake neman karin haske ko bayani kai. Abu na biyu kuma, abu na biyu shi ne zamanin nan wannan wuraren nan an ce akwai kauyen ya ahlul kitab, suna da kauyen su wannan wuraren ta kusa da Makka, kusa da Madina, akan cewa ga kauyen su nan, ga sunan, ga sunan. To su kuma tambayan ya aka yi wannan saƙon ya kai wurin nan, su wa suka kawo shi wurin nan? Could it be kaman tallan da Annabi Ismail da sauran annabawan suka yi ne shi ya sassa wasu suka riƙe iri wannan addini, su Annabi Isa, Annabi Musa da sauransu? Another question. Karin haske dai ya kamata a samu wannan karin hasken ga. Ni ina jin magana, ina jin shi ne a kan hujja da ake kawowa. In ka kawo hujjan ka aje, in hujjan ya clear, ina karɓan hujjan nan. In hujjan kuma bai clear ba, ina tambaya domin a yi karin bayani. Shi yasa the notion kamar Annabi Ismail ya je ya zauna daga unguwan Makka, wurin ya girma, ya tashi, ya yi aure, ya kafa zuriyan shi, a matsayin shi ba annabi kuma bai yi tallan tauhidi ba, bai yi wazi ba, bai yi tallan musulunci ba. I don't buy that. Wannan nan gaskiya yana da too fishy mutum ka yarda da wannan abin nan. Bai reason, bai sound right. Ba annabin Ubangiji, bai sound right. Mun buɗe phone lines na Kibla FM, mun doki wani kira ɗaya, biyu, uku. Duk inda kake ka kira mu a wannan lokaci, ka zo ka kawo muna ka kuma fahimtan ka, kaya ka agree to disagree, ko ka kawo muna answers da zai sa mu fahimce wannan tambayoyin ga. Shine ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mr. Fuad, sunana Usman Yusuf Hassan daga Najeriya, Abuja.
Malam Osman, muna maka fatan alheri, welcome to Kibla FM.
Ina yi ma fatan alkhairi, Mr. Fuad.
Na gode.
Wato wannan mas'alar ina kallanta ta wata fuska.
Na'am.
An baka manta ba, ranar da kuka soma shirin Kumfa ya kunda babanmu Dokta, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai istiƙama. Tambaya ta shine ya ɗan ƙara faɗaɗa mana bayani dangane da alaƙa tsakanin bayi da kuma mahaliccinsu. To, akwai wani point da in mutum ya kuskure, shi yasa zai kasa yin imani da wannan ƙadiyar. Abin da zan ɗan ƙarfafi magana ta da shi shine akwai ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani. Ɗaya Allah yana buga misali ne, ɗaya Allah yana buga misali ne wa kafirai, ɗaya kuma Allah yana buga wa muminai ne misali. Ayoyin su ne kamar haka. Daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'aunu iz qalat rabbi bilni indaka baitan fil janna.
Kun ji magana Allah.
Wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqaumi zalimin. Allah da kansa ya ce ya buga wa muminai misali don su gane cewa alaƙar mutum da Allah fa shine ya bauta wa Allah. Duk fajircin Fir'auna, sai Allah ya buga misali da matarsa da ta bi Allah. Lokacin da Fir'aunu ya nemi, da ya gano cewa tana bin mabiyar Annabi Musa ce, da ya nemi ya halaka ta, lokacin ta ɗaga hannu take addu'a Allah ya gina mata gida a wurinsa a cikin aljanna, kuma tana addu'an Allah ya tsare ta daga ayyukan Fir'auna munana, ya tseratar da ita daga mutane azzalumai da zaluncin Fir'auna. Kaga wannan point ne da yake nuna ma idan alakar mutum da mutum, alakar ka da mutumin kirki baya mai da kai mutumin kirki sai ka yi aiki irin na mutanen kirki. Kuma kasancewar kana da alaka da mutumin banza baya sa ka zama mutumin banza sai ka yi aiki irin na mutanen banza. Sannan wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kana tahta abidaini min ibadina salihaini fa kana tahahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulun nara ma ad-dakilin. Allah yana ƙara buga wasu ma kafiran misali ga mata guda biyu da suka zauna ƙarƙashin annabawa, amma da ya zama ba su bi Allah ba, ba su karɓi saƙonnin annabawan ba. Allah ya ce zaman su a ƙarƙashin annabawan bai amfanar da su komai ba, sannan za su shiga wuta tare da masu shiga. To, kaga point ɗin yin tambaya ta a wancan ranan, dokta ya ƙara yi wa jama'a bayanin wace kalar alaƙa ce tsakanin Allah da bayi, alaƙar ita ce ta bauta. In ka bi Allah ka tsira, in ka saba wa Allah ka halaka. To mafi yawa masu musun wannan hadisin, masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan hadisin, ni ina da fahimtar suna da raunin imani ne da Allah, kuma sun kuskura fahimtar wane ne Allah hakikanin fahimta. Duk wanda ya fahimci Allah hakikanin fahimta, to ba zai samu ishkali ba. Ga aya ƙarara Alƙur'ani, ga hadisin Annabi ƙarara. A matsayinka na musulmi, hadisin ya inganta daga Annabi. Sallamawa ne naka shine tsiranka. Duk wani komawa da za ka yi kana ƙoƙarin yi wa abun kwaskwarima, to yana nuna raunin imaninka da Allah da manzansa ne fa.
Na'am.
Wannan shine fahimta ta a taƙaice.
Mun gode.
Ina ma fatan alkhairi, bari na ba wasu dama.
Mun gode maka wato Malam Usman, Allah saka da alkhairi. Awesome Malam Usman daga Abuja, Nigeria, ya zo ya bada contribution. Nan Kibla FM ba zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba a rubuto muna kuma gaya. Kowai sani, kuma kun sani. Shi sa in za ka kira gaya, Kibla FM ba kira gaya, ba zuwa gaya. Sam, sam, sam ba shigowa gaya. Za mu doko another call. Za mu doko a wani kira kuma daban. Mun ɗauki wani yanzu nan ya cut off, line shi ya yanke. To, ga shi wani Alhassan Lukman ya ce, Mr. Fuad, Doctor ya shigo please, muna son jin voicing shi. Suna son su ji voicing shi. Wani kuma Abubakar Siddiq Idris, wallahi karya kake, wannan hadisin bola ne. To, da Malam Osman kake ko da wane ne? Don ni dai ban kama maka wani hadisi ba, balle ka ce wai na baka na bola.
Ga wani kuma nan ya ce wai Allah ya sa Dakta shigo. Wani kuma ya ce wai Fuad ka yi try, ai ƙoƙari. To mu je sama nan. Bari mu doko wannan kiran ga. Bari mu doko wannan kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Junaidu Umar Jega.
Daga ina kake kira?
Muna kira daga Jega, Kebbi State.
To welcome. Bismillah on Qibla FM.
Yawa.
Muna son ka kashe rediyon bayan ka, iya hankuri. Kashe rediyon. Sautin bayan ka kashe shi magana. Baka za mu dibiya. Dan wa to.
Hello, ana ji na yanzu lafiya kalau?
Dan wa, mun ce ka kashe abin da kake jin bayan kan nan mu ji ka kai sai ka ki kashewa. To za mu duku wani kira daban. Yana da very important da an ce ka yi haƙuri ka kashe abin bayan ka kashe shi, domin bai yiwuwa kana magana kuma ka kunna rediyon bayan ka. It's impossible. Bai zai yi wa kai da kanka ma kafin ka yi haka ka san kaman it's not right. Ka sani. Za mu doko wani kira daban. Mun doki kira kusan biyu ko uku sannan mu kulle phone lines. Mun zo mu kuma karanta comment, domin wasu kuma suna da comment da za su bari da fahimtarsu. In ji Nazir Sa'ad ya ce Allah ya kare mana Dr. Tauhid. Allah ya kare Dr. Tauhidi. Kasim Sale ya ce Fuad, Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin. Ga wani kuma ce wai ta comments nan dai, there you have it. Akwai commenting mutane da fahimta daban-daban shi ne, amma abin da ke cikin ne tambayoyi in aka yi, ni na kaunan hujja gashi nan karara. Kana ba da hujjan nan, in akwai tambayan da za a yi domin a karin bayani sai a yi, amma in babu shikenan sai a karɓi abin nan, ko a ce abin da ya kamata a yi karin bayani kai. Shi ne irin na Annabi Ismail. In mutum ka ce ya je ya daga unguwan Makka, wurin ya zauna, wurin ya girma, wurin ya yi aure, wurin ya kafa zuriyan shi, shi ka ce kuma bai yi tallan Allah na tauhidi ba, bai karatar da musulunci ba, bai yi komai ba, domin dalilin ka wai an aiko shi ne ma Bani Isra'il. Shin tambaye ka, in dai haka ka fahimce, me yasa bai koma Bani Isra'il ya zauna wurin, ya kafa zuriya, ya girma, ya yi zaman shi, ya gama wurin ba, ya yi most of rayuwar shi wurin ba? Bi ma'ana ya gudu from assignment kenan. An ba shi assignment nan, shi ya gudu ya zo zauna nan. Abin da ake so a fahimce kenan. Wannan wurin na ce akwai abin dubawa a clarify wannan magana. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam. Ina kira daga Bawku, Ghana.
Bawku Ghana, ya sunanka?
Abdulmutallib Godiya.
Abdulmutallib, to kana tare da mu.
Godiya.
Godiya. To kana on Qibla FM, muna jinka.
To na gode. Batun wannan a ce aka ce batun iyaye manzon Allah. Kaga malamanmu na sunna akwai problem da yawa.
Shine wannan hadisin da ke batu iyayen manzon Allah. Ka gani, wani mutum da ya zo ya tambayi manzon Allah ina baban shi. Ka gani, farko bai tambaya batun ina baban shi ƙarami ba, kamar yadda ake mayar da abin. Da kamar ya tambaya ina babana ƙarami yake. Shi annabi ce babanka ƙarami yana cikin wuta. Shi ya zuya annabi ce ka komo.
Na'am.
Babanka ƙarami da babana ƙarami. A ya ce mutum da ya tambaya batun baban shi ne. Bai tambaya batun baban shi ƙarami ba. Bai da ce ya tambaya batun ƙarami, sai annabi kuma ya ce babana ƙarami abula abula, kamar da su asa da suna suke mai da shi. Kaga ya tambaya batun baban shi ne. Abin da ke bi kuma in hadisin da'if ne ba ya fito wajen manzon Allah ba, sai malamin sunna su fito su ce a'a, Muslim ya yi karya ne, ba na hadisin manzon Allah ba, sai a gane, sai a dai share shi ba sina.
Ke za yanzu ɗanwa.
Na'am.
Malam Godiya kenan ko?
Insha Allah.
To Malam Godiya.
To ina ji.
Wannan baba nan da manzo Allah ya faɗi, da wa ake?
Okay.
Da wa ake?
Baban shi mana.
Baban shi da ya haife shi yake nufi.
yake Eh.
Na'am.
Wa abuka wa abi, babanka da babana.
Ke za ka yarda kaman baban shi manzo Allah ke nufi, kuma ka yarda kuma kaman shi ne manzo Allah ce yana wutan, ka yarda kaman yana wuta.
In dai manzon Allah ne ya faɗi wai baban shi na wuta, ya me zai hana ni in ce ban yarda ba? In manzon Allah ne ya ce me zai hana ni sai ce ban yarda?
faɗi,
Ai manzon Allah ba shi ke faɗi abin da yake so ba. Saboda nake faɗin nan, kuma mutum da ya zo ya tambaya batun baban shi nan, ai shin baban shi nan kuma ya mutu wani lokaci ne?
Na'am.
A inda baban shi na buri cikin musulunci ne lokacin da annabi ya da bai ma zo ya to ya tambaya ya inda baban na yake. Baban shi kuna in ka duba yana tambaya ko shi baban shi ya mutu before.
Ah, shi mai tambayan nan kuma, shi ma mai tambayan nan ba wannan zamani shi ma baban shi yayi ba. Shi kuma na gane pointin ka.
Ai inda baban shi yayi zamanin na manzon Allah ne.
Da manzon Allah
da baban shi ya mutu kafirci ne.
Na'am, da bai shakka domin ya gane addinin da baban shi
da Da bai shakka saboda baban shi bai imani ba, ya mutu ne. Da bai ma tambaya ina baba na yake.
Okay, na gane pointin ka.
So ka duba tambayar nan kaman ba shi da baban shi na ya mutu before manzon Allah ya zo, shi yake so ya gane.
Malam Godiya, wasu suna gode maka, wasu suna godiya. Wasu suna godiya.
Kaga abin ce in dai hadisi na ne da'if, ba wanda ke so a ce manzon Allah baban shi na ce wuta, ba wannan musulmi da ya imani su haka. Amma abin da annabi ya faɗi, sai mu ce ba haka ba, in dai hadisi nan sahihi ne. Saboda na ce malaman su sun ce oh, hadisin nan da'if ne, bai da matsayi, amma kar a ce sahihi ne amma ba baban sai ke nufi ba.
Na'am.
Wannan kai wannan kuwa kai kare ka ba manzon Allah, in dai bai ya ce ba baban shi ba. Sai wannan mutum da ke tambaya wato batun baban wani ne ke tambaya, baban shi ne ko baban shi ƙarami ne? Kaga Fuad, kaga ni wallahi wallahi nike faɗi maka, Dr. Idris, Allah ya yi mishi dogon rai.
Amin.
Ne ya bari ban ji wani in ba shi ba, don yana faɗi kuma da dalilin shi ne, ba batun ana dubur ana like like a in dai ba shi in hadisi nan fito a hadisi nan ba wajen manzon Allah ya fito ba, amma in dai hadisi sahihi ne, abin da annabi ya faɗi shi muke bi, ba mu bi maganan wani kuma.
Mun gode maka Malam Godiya. Allah saka da alheri.
Allah sa mu dace.
Mun gode dan wa daga Bako Ghana ya kira ya ba da contribution. Wai manzo Allah ne faɗi, ta kaka kuma za a ce wai shi kar ya yarda. Wai maganar manzo Allah ya ka ce ya faɗi, sai wani ya ce shi bai yarda ba. Wannan bai yi wannan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Takobi Shehu ke magana.
Malam Takobi, ai yau ni ma na zo da takobi na. Ka gane ko? Ni ma na zo da takobi na. Sai sa mu ji muna tare da kai, muna maka fata alkhairi. Menene abin da za ka kara mu da shi? Bismillah.
To abin da zan kara zan yi magana bisa kai shine game da batun iyayen annabin nan.
To jiya cikin bayanin Malam Abdulaziz Dokta ya yi magana da shi malamin da ya zo yi magana kan Azara shi ne baban Annabi, ba shi ne baban Annabi Ibrahim ba. Shi dokta ya ce kaman wai Azara shi ne baban Annabi Ibrahim domin saboda shi ne Qur'ani ya yi zancen shi, ya kira sunan shi karara. To tarihi kuma ya gwada Azara ba shi ne baban Annabi Ibrahim ba, Tariku shi ne baban Annabi Ibrahim, shi ya haifi Annabi Ibrahim. Amma Azara shi dan uwa yake ga baban Annabi Ibrahim Tariku. Shi za Tariku ya doki Annabi Ibrahim ne ya ba Azara. Lokacin kuma Azara kuma yana ƙarƙashin Namrudu, yana aiki wurin aikin turu. Shi yasa shi Azara shi ya reni Annabi Ibrahim, ya yi ma Annabi Ibrahim duba yadda ya kamata. Annabi Ibrahim kuna ganin kamar duniya kowa ya san Azara ne baban shi, sai dai wanda ya sani kamar ba baban shi kenan ba. Amma an tashi an tar da Annabi Ibrahim ƙarƙashin Azara. Shi yasa shi Annabi Ibrahim na ga kamar no, yanda Azara ya duba shi bai mai wani abin da ya kamata na ɓaci ba. Har Azara ya mutu kan yana ƙarƙashin Namurudu yana aikin turu. Shi Annabi Ibrahim na ganin kaman ranar lahira in Allah ya tada mutane ran lahira har Azara ya shiga wuta, shi Annabi Ibrahim Allah ya kunyata shi. Ake sa ya ce wa gafir li abi innahu kana min ad-dalina wala tu'zini yawman yub'asuwa yawman la yanfa'u malu wala banun. Shi Allah ya ce mai illa man atallaha bi qalbi salim. To kaga shi ma da Idris doctor ya ce kamar wai tun da shi Qur'ani ya ambaci sunan Azara ne, bai kirawo sunan wani ba, a saya kan Azara shine baban Annabi Ibrahima. To lokacin nan kuma da sahabin nan ya zo tambayi Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babana ya rasu, ban sani ba yana aljanna ne ko yana wuta, domin kai ne manzon Allah, shi sa na zo in tambaye ka ina babana yake, wuta ke ko aljanna? Shi manzon Allah ya ce kaman babanka yana wuta. Kuma lokacin da ya tambayi Annabi Muhammad nan, Abi Lahab ya rasu, lokaci shi ma ba Abi Lahab duniya, shi ma ya koma lahira. Wannan lokacin da sahabi ya tambayi annabin nan, Abi Lahab ba shi duniya, shi ma ya mutu ya koma lahira. Shi yasa da sahabin nan ran shi ya bata, ya juya, shi manzo Allah ya kira shi ya ce ai ba babanka kada ke wuta ba, ni ma babana na wuta. Saboda diyan da Abdulmutallabi ya haifi Abi Lahab kada Allah ya ambaci sunan shi dan wuta cikin Qur'ani, sauran duka ba wanda Allah ya kira sunan shi karara ya ce man yana wuta. To ashe haka ya kamata mu ma mu saya kai, tunda manzon Allah bai kira sunan baban shi Abdullahi ba.
To yanzu ga tambayar nan, Malam Takobi, Takobin Shehu. Takobin Shehu.
Na'am.
Ko ka bar takobin gida ne ka zo gaya ne?
A ban bar takobin ba, shi na zo.
Kana kira takobin ka. Malam Takobin Shehu, kaga yanzu shi sahabin nan da ya ma manzo Allah wannan tambaya, kana gan kaman Inda kana ji na, Takobin Shehu?
Hello.
Ah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Takobin Shehu, shi wannan sahabin nan da ya yi ma manzo Allah wannan tambaya, kana gan kaman inda batun Abu Lahab ne, da manzo Allah ya bata lokaci ya gaya mishi, domin wannan sahabin ya san Qur'ani fa. Ina kawo ka, ina kawo ka, ina kawo ka. Wannan sahabin nan ya san Alkur'ani, ya san wannan karatu tabbace da Abi Lahab wa tabban nan tun maka fa ka yi. Ka gane ko? Ya san wannan, ya san wannan Abi Lahabin nan. Domin tun da ka ce sahabi ne, arin Madina ya mallaki hankalin shi, ya zo na ma manzo Allah tambayan ga. Bi mana shi sahabin nan, inda batu ina kawo ka, inda batun Abi Lahab ne, wasu sun ce kamar ai wannan sahabin manzo Allah bai tuna mishi da wannan do ya sani.
Abin da ya sa kaga kaman na yi wannan magana ne saboda Allah ya ba Abdul Muttalib diya.
A'a, ni ba batun ban zo ba na gadama batun zuriyan shi ba ne. Ni ina son ka saya nan ganga domin nan gada ka saya mu gama wurin nan. Shi wannan sahabin Ka yadda kaman ya san batun tabbace da Abi Lahabi wa tabba, ko baka yadda ba?
Na san ya san batun tabbace da Abi Lahabi.
To tun da ya sani, da wanga tambayan da ya zo ma manzo Allah na, kana ga kamar manzo Allah ya zo yana gaya mishi wannan abin na matsayin abin da bai sani ba? Kaga nan an ce kamar sahabin ya sani, yasa manzo Allah bai waste time ya faɗi mishi wani abu hakan nan.
Abin da ya sa ni ma na faɗi wannan magana na, kaga abin da ya sa ni ma na faɗi wannan, saboda ubangijin Allah bai son mutane mu rikice, mu rikice mu yanzu mu ce kamar a cikin diyan Abdul Mutallibin ma wa Allah annabi ke nufi ya shiga wuta.
A a a a ni ban ba shi nake son ka te wurin ba. Nan ganga za ka saya takobi Shehu, wato ka zo da takobi, na karɓi takobin annunka na.
Ina son ne ba.
Kana ji?
Na komo, na yi magana, na komo baya in zo inda point na kake nan.
To.
Ina son je ne sannan komo kan point na kake.
Go ahead now.
Ka gane, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ubangijin Allah bai son mutane mu rikice mu rasa da washi annabi yake. Kaga shi yasa cikin diyan Abdul Muttalib Allah ya kira sunan Abi Lahabi karara. Allah ya nuna cewa shi ne dan wuta. Kuma matan Abi Lahabin kuma uwa take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun reni, sun duba annabi yadda ya kamata su duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ummu Jamil
Tana uwa ne kan matsayin tun da matan baban annabi ne babba, ita ma tana kan matsayin uwan manzon Allah ne. Kaga ita kuma da manzon Allah zai yi magana bai kira suna ce Amina.
A'a, gyara gyara tarihin ka, kace matan Abu Lahab tana matsayin me?
Uwa take ga manzon Allah. Ai Abi Lahab matan yayan baban annabi ne. Tunda ba yayan baban annabi ne, matan shi kuma tana wasu matsayin uwan manzon Allah.
Na'am, bismillah.
Ka gane? To su ne waɗanda Allah ya tabbatar kamar yan wuta ne. Shi yasa wannan lokacin sahabi ne zai tambayi manzon Allah ina babana yake. Shi manzon Allah ya ce babanka na wuta. Shi wai sahabin ya rashe bata ya juya za shi manzon Allah ce a babanka da babana suna wuta. Kaga inda manzon Allah ya yi west ya nuna ya yi fidda kalman cewa ma'aifi wanda ya aife ni.
Kana ji, kana ji, takobin Shehu.
Na'am.
Ka je kana ni na mai zaka zo ka kama wani babban wani tiger ne ko wani abu, kai zo ka yi farautan shi, sai ka je kana bin ƙananan ƙananan beraye kana so ka kama su. Bari wannan mu zo kan main topic, takobin Shehu, domin ni na son ka fahimtar da mu ne fawo. Shi yasa nake son ka saya kan wannan maganan ga shine nan sahabin manzan Allah da ya zo yi ma manzan Allah tambayan nan, ka yadda kaman ya san tarihin tabbace da Abi Lahab wa tabba, ya san batun Abi Lahab,
ya san tarihin tabbaci da Abi Lahab wa tabba. Kamar
Kuma na kawo ka, kuma ka yadda kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san sahabin ya san wannan.
Ya san tabbaci da.
Ya san, a'a, ya san no, ka yadda kaman sahabin ya yadda kaman manzo Allah ya yarda kaman sahabin ya sani.
Na san ya sani.
To yanzu tun da ka yarda manzo Allah ya san ya sani, kana ga manzo Allah zai bata lokaci ya gama wannan sahabi na wani abin da yake shi ya sani, ko da a ya gaya mishi wani abu ne da bai sani ba?
Ai shi sahabi na wannan shi sahabi ne zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na. Ai ya tambaya annabi ina babana ke annabi.
A ba shi da tambaya na mu kana maimaita magana kai, ka ga nan ganga Kibla FM in wuri ya zafi shi mutu ta nana ta magana ɗaya. Sahabin manzo Allah kace ya yadda kaman sahabin ya san zancen Abi Lahab, ya sani, amma wannan da manzo Allah ke gaya mishin nan bai kana kaman manzo Allah zai bata lokaci ya gaya mishi wani abin da shi ya sani.
Ni ina kan pointin malamin mu ne Malam Abdulaziz jiya da ya magana yake cewa kamar da malamin ne ce kamar wai Azara ba shi ne ma'aifin Annabi Ibrahim ba.
Da za ka kai mu wani wuri daban. Ni yanzu ina so ka zo nan, nan ga nake son ka tsaya ka karatar da mu. Ni ina so in fahimce wannan karatu ne. Shi yasa nan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka zo suna mishi tambaya, suna tambayan shi ne abin da su ba su sani ba, sai su zo su tambaye shi. Ka yarda haka nan?
Kwarai kuwa.
Manzo Allah kuma yana gaya musu abin da su ba su sani ba, shi ya karatar da su.
To nan shi nan kana gwada kamar manzon Allah.
Ai kaga da Eh? Da ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na inda ubangijin Allah na son ya bar duniya san kamar Abdullahi.
Ni na yarda kamar bai fada suna karara ba, amma abin da nake wurin nan ni da kai, Takobin Shehu, Takobin Shehu, ta wannan wurin nan ni da kai mun yi ra'ayi kamar bai fada suna karara ba. Ka gane ko? Amma in ka zo ka ce kaman batun Abi Lahab ake yi, shan dago maka irin wannan tambayan ga kaman shi wannan wato sahabin ya san batun Abi Lahab already, manzo Allah ya san ya sani. To manzo Allah zai gaya ma sahabin nan abin da bai sani ba. Kagan tambayan da shi sahabin ya zo ma manzo Allah tambaya ne game da abin da sahabin, ina kawo ka tambayan nan da shi sahabin ya yi ma manzo Allah, yana tambayan manzo Allah kan abin da shi bai sani ba. Ka yarda ka ne? Shi manzo Allah ya bashi amsoshi kuma da yake ya bashi amsan game da wani ababen da bai sani ba. To yanzu shi wannan mutumin nan sahabin, kaga inda batun Abi Lahabu ake yi, da bai kamata manzan Allah ya faɗi mishi kan babana na wuta ba, don ya kamata sahabin ma ya san haka nan. In dai sahabin yana dokan shi kaman batun manzo ba wato Abi Lahab ne da manzo Allah ya faɗi, ya kamata sahabin nan ya fahimce kaman a Abi Lahab ne, ya tun ya san wannan. Amma kaga sahabin nan manzo Allah ya faɗi mishi wani abu coded, bai fada suna ba wo, bai fada suna ba. Amma in ka ce Abi Lahab ake magana shi, shin ka maka irin wannan magana in ce maka kamar eh, ka duba, domin manzo Allah bai fada suna ba, gaskiya ne sahabin ya san batun Abi Lahab, manzo Allah ya san kamar sahabin ya san batun Abi Lahab, kuma shi ya zo ya yi tambaya ne game da abin da bai sani ba. Shi manzo Allah ya bashi abubuwa guda biyu da shi sahabin bai sani ba. To ka yarda kamar bai sani ba, shi sa manzo Allah ya sanar da shi. To in dai bai sani ba ne, to ba batun Abu Lahab wani ba ne based on argument ga. Domin ni ma farko ina kan kaman Abu Lahab ne, Abu Lahab ne, amma yanzu ga ina neman karin bayani game da wannan maganar nan. Yasa Takobin Shehu, feke takobin da kyau, takobin kaman kwana biyu baka feke shi ba. Takobi ya je feke wukan. Nan tambayoyin da muke yi muna neman answers ne, kuma nan Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Yes, an ka ce manzan Allah bai fada suna ba ƙarara, wannan ina tare da kai haka nan. Amma in ka ce kaman batun Abi Talib yake yi, ni kuma na taba yi wannan magana kaman batun shi ke yi. Amma ka ce in kawo maka hujjar wannan abin nan, ban in kawo maka karara, sai dai in ce kaman domin shi an faɗi cikin Kur'ani kaman yana wuta. Amma na dawo kuma shan yi tunani in tambayan, shin wannan sahabin ga da ya zo yake ta manzan Allah, inda batun Abi Talib ne, shi sahabin ya tun ya san labarin Abi Talib, ya tun ya sani. Kuma manzan Allah kuma ya san kaman sahabin ya san zancen Abi Talib kaman shi dan wuta ne. Ubangiji ya tun ya faɗi cikin Kur'ani tabbace da Abi Lahab wa tabba, sai sahabin ya sani. Shi yasa nan manzan Allah zai gaya ma sahabin na wani sirri ko wani magana da sahabin bai sani ba. Kana gan kamar ya zo ya ce ba shi wannan magana kuma a ce kamar batun shi Abi Lahab yake yi. Wurin nan kuma shi kawo ka kuma kai shakkan maganan cewa kamar batun Abi Lahab ne. Shi yasa akwai tambayoyi all over, all over. Nan Cable FM kuma muna ajiye wannan tambayoyi nan masu nauyi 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 domin mutum ka yi bayani. In ka yi bayani, in ya shigo kan ya ba mu amsa, an karɓi. Amma in ba ka yi bayani ba, ka gani ka ansa wannan question ba, shi ka ce a Abi Lahab ne, Abi Lahab ne, sha tambaye ka ina bai fada suna karara ba. Shi ne maganan nan. Shi yasa mun doki wasu kira kuma. Takobin Shehu.
Takobin Shehu ya je feke wukan shi ya dawo. In ya feke shi mu gan abin yana ci. Amma kaman bai je filin daga ba kwana wani shekaru, iza kaman strategy nan ya dawo, ya dawo, domin shi ba zai give up ba sam, ya dawo. A bari mu duba commenting nan. Wani wai wasu hadisan wai karya ne, an wai makiyan Ahlul Bait suka shirya. Ta yanzu wannan kuma ba maganan da ake yi kenan ba. Domin wannan hadisin ga, ina ce vast majority of musulmai ba gadama ake yi kaman karya ba ne, ba yi wannan magana ba. Gadama ne ake yin shin da wa ake. Isa wannan commenting nan gadaman ka nan daban ne totally, wani magana ne daban kake yi. In ƙarya ne, in ba gaskiya ba ne, to Ubangiji shi ya san duka, domin ba ayan Alkur'ani ba ne. Shi ne dai ba ka ce kamar, amma wannan musulmai dai vast majority an yarda da shi. Amma fahimtar nan ne. To gashi wasu sun yarda kaman manzo Allah ya faɗi kuma hadisin gaskiya ne. Ka gani? A Takobin Shehu ya zo, ya zo, ya zo, ya zo mu gama a wannan tattaunawar mu. Mun kara wani mintina domin ma ya zo mu ba shi dama ya yi sauran maganin shi. Eh, amma Takobin Shehu, Takobin Shehu ya duba. Ya duba. Muna duban ta Takobin Shehu na, don Allah ku je ku a nemo min Takobin Shehu duk inda yake, ku kamo shi, ku ce ana neman shi. An ce zo Kibla FM kuma, inda ya zo kuma, kar ya zo Kibla FM gaya, ba a zuwa gaya. Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba a shigowa gaya, Kibla FM ba a rubuto muna kuma gaya. Gonan Fuadu Umar ba a shigowa sai an sa takalmin ƙarfe. In ka sa takalmin ƙarfe sannan ka kira, in ba haka ba, kaya ya sauke ka. Ga wani kira nan, shi wannan kira mu ji na shi kuma magana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A daga murya, daga murya don Allah, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, Professor Fahad.
Barka.
Na wuni, ya gajiya? Abbas ke magana daga nan Jamus.
Malam Abbas, muna gaisuwa, muna gaida ka da iyali, mun gode ƙwarai.
Ya kake, ya iyalan naka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, muna nan muna sauraron wannan, amma na ga kaman Malam Takobin Shehu kaman bai shirya ba ya zo. Shi yasa ku dan masa uzuri, idan ya shirya zai sake dawowa.
Dakta ya ce jiya wai ya zo da sanda, wai sanda ya kawo.
To yau ma ina gani kaman da tsinke ya zo.
Ya Allah.
Don kaga wannan magana duk da ake yi, abu ne ba da ya kamata ne, abu ne da ya kamata ba. Mutum in za ka zo kai wani kariya a kai, sai ka tabbata cewa kana da wani hadisi ko wani aya da ke nuna kaman shi ya ce abi. Kuma ma'anan abi, duk wanda zai fasara wannan zai nuna ma mahaifi, mahaifi ne. Ka gane ai. Ai a kalmar Larabci kuma akwai kalma da ke nunawa
Wai babana, wai babana.
Eh, to babana kuma ai mahaifi ne.
Eh, akwai bambanci, don ka ce mahaifi dai ya yi more clear, ka gane?
Ya yi more clear. To baba, to ai kuma akwai hadisi, kamar akwai hadisi da ke cewa wai duk wanda ya zagi baban wani, baban shi ya zaga, kuma baba aka nuna, amma ai bai nuna don ka zagi baban wani rafa ne ka zaga ba.
Ka gane ai. Shi ma yana nunawa ne the same, in ka zagi baban wani, baban ka ka zaga. Ka gani ai. Shi yasa tun da dai wannan ya kawo cewa baba, baba shine kaman ya sunan shi, baba dai mun kowa ya sani baba shine mahaifinka. Baba kowa ya sani shine mahaifinka. Kuma da shi Abu Lahab yake nufi, kila zai ambato sunan shi direct ya karanto mai ayan nan.
Ga wani tambaya Ga wani tambaya da nake so yi muku.
Yawwa.
Shin ka san manzon Allah ya yi rayuwa da rafadin shi Abu Talib, ko ba haka ba?
Eh, Abu Talib, eh.
Shin akwai lokaci ɗaya, wuri ɗaya da manzon Allah aka taba samun shi ya taba yana magana Abu Talib shi ya ce babana? Akwai?
Eh, to kaga yanzu su za a tambaya, don ni dai kan gaskiya ban sani ba.
To kaga in dai ba lokaci do ya yi magana Abu Talib su da yawa. Shin
Eh, kuma bai taba cewa babana ba.
To ka gani, in ba samu lokacin da yake magana Abu Talib ya ce babana ba, bi ma'ana manzo Allah ya ce babana da mahaifin shi yake, wanda ya haife shi, ba zance rafani ba ne. Ya kamata a yi wannan bincike. Na'am.
Wallahi ina fahimtan ka ne ɗari. Wani lokaci kana magana ba, wallahi ji nake kamar abin da ke cikin ƙwaƙwalwa na shi ne kake faɗa. Kaga Abi Lahab da aka sauko da ayan nan, a tafsiri da ya kawo ya taba nunawa cewa Abi Lahabi babana ne.
Shi ne tambayan nan, a yi wannan bincike, in dai bai taba use kan rafanan shi ba, that means batun mahaifin shi kenan. Shi ne wannan ga wannan shi dai settle maganan nan duka, shi dai settle.
Yawwa, ka gani. Sai ya kuka da kanshi kamar baban shi ya ki yadda da shi, baban shi ya tsine mai, baban shi ya mai kaza, tun da shi ma baban shi ne, in dai yadda suke faɗi.
Shi yasa ku nemo mini amsan nan, in dai gaske tsakani da Allah babu inda manzo Allah yake batun Abu Talib ya ce babana, that means in ya ce babana nan ganga ba batun Abu Talib yake yi ba, ba batun Abu Talib yake yi ba, that means yana batun baban shi ne. Ka gani?
Yawwa, to ka gani.
Shi ne aiki ke da aiki ya zo, aiki ya kama
ku. Shi yasa hadisin nan kawai, sai dai kawai abu ɗaya ne su kawo mana cewa hadisin nan ma na ƙarya ne, kawai a goge hadisin nan cikin Buhari da Muslim. Ko cikin Muslim ne a goge hadisin. Shi yanzu in aka goge ba shi yanzu a bar magana. Amma tun da an kawo kuma aka ce fa annabi fa ya fi mu son iyayen shi, wallahi. Mu da muke wannan abu duka ya fi mu son iyayen shi.
Ni yanzu ba wannan abin nan in aka kawo ya wanke mini magana abin da ke kai na duka. Inda in aka sabo inda manzo Allah yake magana Abu Talib, inda ya ce ko Abu Lahab, she ce babana. Domin ya sha magana game da su. Shi yasa in dai ba sami manzon Allah yana magana Abu Lahab ko Abu Talib inda yake kiransu babana ba, she nan ganga ya ce babana, to ba shakka ba batun Abu Talib ba ne, ba batun Abu Lahab ba ne, batun baban shi ne.
Yawwa.
Shi sa wannan ta duba kawo.
Sababin nuzul wannan tabatiya da mu gani da ya zo cikin maganganu ya ce babana ya ƙi ni, ko kuma da ake su masu tafsirin sun nuna cewa baban shi ne ko dai cikin dangin shi yake ko kuma wani ne. Amma in baka kawo wannan ba kawai ba zai kana so ka canza.
Ka zo ka ce wanga an ba ka ba ka ce Abu Talib ko wanga ne, she ka kawo.
Shi sa a bar shi kawai ya ce babana, a bar shi a haka kawai.
Ku kawo
Abin da yake nufi Allahu a'lam.
A kawo.
Shi dai baba ya ce kawai. Kuma ba wanda zai ɗauki mummunan abu ya je yana kwatanta da iyayen shi.
Malam
Ba wanda zai zo wasa da wannan.
Malam danwa daga Germany go. Malam Abbas.
Eh, na'am.
Don Allah ina so ka je domin na san ka kai kana yawan bincike. A ji bincike a kawo mini wannan amsan, don Allah a kawo mini shi.
A takobi Shehu.
Takobi Shehu. Bari mu je mu kawo shi, bari mu kawo shi, mun gode maka. Takobin Shehu, dan Allah ka zo ka dan wana. Ina jin daɗin takobin Shehu. Amma matsalan nan ne, da na zata takobin na gaske ne, amma wasu sun ce wai sanda sanda yake kawo zai ce wai takobi. Ya kamata ya kira ya dawo ya zo ya nuna musu kamar kai ba sanda kawai ba fawo, takobi ne kuma yana aiki. Eh, takobi ne kuma yana aiki. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum salam. Isa Hassan daga Lubumbashi.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Daga Congo, to Malam Isa daga Congo. Na yi wani tambaya da zu, na san ka ba mu amsa, insha Allah. Ina na ta tambayan?
Eh, na kanana ta.
To, tambayan shine ana gadama wai in ji wasu suka ce, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana ciki. Ka ce ba batun baban shi yake yi ba, yana batun Abu Lahab ne, ko wasu suka ce wai Abu Talib. Amma mafi yawancin mutane wai Abu Lahab ne. To, tun da kai kuma kana da wannan fahimta, domin mu cire shakku, ina son ka karanto muna wani wuri cikin hadisan manzan Allah ɗaya inda yake maganan Abu Talib, sai shi manzan Allah kenan yake magana Abu Talib, sai ya kira shi babana, ko yake magana Abu Lahab ya kira shi babana, wuri ɗaya, domin mu san kamar manzan Allah haka yake reference su. Kuma in dai baka da shi wuri ɗayan da yake kiransu babana babana nan, baka ka ce kamar batun Abu Lahab ake yi ko Abu Talib. Shi yasa ba mu karatu, na san ka zo da wannan hujja. Bismillah.
Da farko tukuna, ka gane, bari ma gyara a magananka.
A'a, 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 a'a. Maganan mutum ba mishi gyara. Ina kawo ka, bari mu maka wani magana. Maganan mutum ba mishi maganan mutum ba mishi gyara, sai dai ka ce kaman ba ka fahimce maganan shi ba, shi ya ga maka abin da yake nufi. Ba ka ce za ka ma mutum gyara cikin maganan shi.
To ina zuwa, to ina zuwa. Da farko tukuna, ka gane, ni wannan maganan duk da ake yi, ka gane ko?
Eh.
Ba shi ne abin da ya damu duniyar musulmi.
Oh my goodness, my goodness. Wannan da ni da kai kowa danwa, kar mu bata lokaci ka irin wannan abin. Ina da wani lokaci kana fita kan main point ka shiga wani wuri, ban son ka yi shi this time again. Ina son ka je kan main point maganan. Main point. Go to the point.
Eh, ta ai a matsayina na musulmi ka tambaye ni magana.
Eh, ban ce ka zo ka ga muna matsalan da muke da shi musulmai yau ba, ba shi ba ne, batun hadisi nan ne.
Ni ina ganin wannan maganan bai shafi imanin kowa ba, barinta shine mafi alheri kawai.
To, in dai shi kake da shi contribution, mun gode, domin mu mafahimtar mu kenan. Mun gode mishi. In dai shi kuma fahimtar shi kenan, ni da shi mun yi rayu kenan kan shi. Dan ba wani magana kenan. Abin da ya faɗi gaskiya ne. Wannan maganan ga makoman iyaye manzo Allah wuta ne ko aljanna za su, wannan an ce kai bai gano wato aikin da za ka yi na yau ba. Amma wani ɓangare kuma ana ce kamar ya gano ka, domin in dai manzan Allah ya faɗi to ya gano ka, ka yadda. In dai ba manzan Allah ya faɗi ba, to shi za ka ce ka yi wurgi da shi. Shi yasa ake tattaunawan don wannan ya gane, ya gane. Kuma yana cikin littattafai domin a karanta, shi yasa aka rubuta. Yasa maganan da ya zo yana yin ga, inda shi ne ban son, inda shi ne, that means zai je ya faɗi abin da yake mun rayu da shi. Ni na so wanda zai kara muna fahimta domin mu gane abin karara. Shi yasa na yi wannan tambayan nau, na san malamai masu bincike sun je su yi bincike maganan nan sosai. Na san sun yi bincike. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zamani da cikin rafanan shi ɗaya Abu Lahab, ya kuma zamani da, bari mu zo da wani kira nan. Salamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Ban son ce a daga murya, dan wa ban son na fadiwa, amma so kusa a daga murya. Ya suna dan wa?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Daga na ke kira?
Awal Rafi. Ina kira daga Bauchi, Najeriya.
Ta Malam Awal, barka da wannan lokaci, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Ok, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, dan wa.
Ok.
Akan abubuwan da ake faɗa game da wannan hadisi, gaskiya mutane kashi uku ne, ni a nawa fahimta.
Uku ne, ba biyu ma ba.
Uku, akwai malamai, akwai ɗalibai ilimi, akwai jahilai. So ni bana maganan jahilai. Duk malamin da kaga yake karyata wannan hadisi, ni dai a fahimta na, ko yana da munafurci ko kuma bai fahimci ma menene addini. Dalili shine manzon Allah shi ya karanta da mu addini. Ba za ka ce manzon Allah ya ce maka abu ka karɓa ba, ka je nan ka ce ba za ka karɓa ba. Akwai wasu malamai da ina bin su, ina jin karatunsu, su za su ce mana hadisi ya inganta, dole kai amfani da shi. Ya zo ya karanta maka hadisi, ya ce isnadin daidai ne, amma ya zo ya ce ba don ba babansa ba, waye?
A kaga a'a, dan wa shi yasa cikin adalci, domin mu fidda sauran shakku, sai na ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da cikin rafanan shi, ya yi zama ya rayu da Abi Lahab da kuma Abi Talib. To cikin hadisai manzan Allah ya yi magana game da su, akwai su da yawa. Muna so a kawo muna wuri ɗayan da yana maganan su yana kiransu babana, wuri ɗaya. To kaga in dai yana kiransu rafani na, ba babana yake fadiwa ba, to nan da ya ce babana nan ba da su yake ba, ka gane?
Eh, nan ai hadisin ya nuna ba da su yake yi ba.
A'a, wannan zai kara tabbatar da wannan abin, domin wannan gadaman baba nan wasu sun ce wai akan kira rafani kuma baba. To muna so mu tabbatar manzan Allah rafanan shi kuma yana kiran su babana. Shi yasa muka ce a duba cikin hadisan nan, duk lokacin da yake magana batun Abi Talib ko Abi Lahab yana kiran su babana, ko da a'a yana ce rafani na kaza. In dai yana ce rafani shi, to kaga ba an ba kusa a ce kaman maganan da ya ce baban shi na wutan batun Abu Lahab ne ko Abu Talib ne, ba ya faɗi haka. Ya kara kifin magana.
Yes, kaga na Abu Lahab aya ya zo, na Abu Talib hadisai sun zo. Ai babban sandewa ne, akwai Hamza babban sa ne.
Dukkan su nake gawa kamar a kawo cikin su gwada kamar yana kiran su babana. In dai babu, In babu yana kiran su rafani na rafani na, to ba shakka wannan lokacin nan kaga ba za a ce kaman da su yake ba.
Sai su kawo.
Shine domin akwai Sahih Buhari, akwai Muslim, akwai littafi hadisai da yawa ya yi zance rafanin shi, to ina yake kiran su babana? In dai babu wannan abin nan, to magana ma ya an gama magana kenan, bi ma'ana most likely ba lissafin su za sa ciki ba kenan. Amma in aka same su, su kuma yana ce yana maganar su shi kira su babana, to lokacin ka ce kilar batun su yake yi. Amma ba shi nan, sam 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 ka yi wannan magana, sam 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 sam, ka gane ko?
Kuma addini a matsayinka na musulmi sai ka karɓa yadda Allah ya ba.
Sai ka karɓa haka ne, haka ne.
Allah ya faɗa sai ka karɓi shi haka. Kuma akwai wani abun da zaka duba.
Domin ni gaskiya in aka kawo inda yake kiran dukansu babana babana, ni kuma na ce kamar kai kila da cikin su da yake. Domin farko na ce Abi Talib ne, eh, a sunan shi Abi Lahab ne. Farko ni na ce Abi Lahab ne. Amma sai na dawo kuma na makan na wanka tambayoyin ga. Domin shi zai wanke abin nan, domin da aka yi fasara mai aka ce ya ce babana, shi daga kaman kayi. Wasu suka ce mini a'a, baban shi da yake fada larabawan suna kira rafanansu kuma babana. Shi na ce to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana rafanan shi, muna neman inda yake kiransu babana. In dai ba samu ba, to wannan maganan nan ba shakka ba batunsu yake yi ba. Shi ne common sense. Shi ne common sense. Kai, wani ya za buge kafa. Salamu alaikum, wa ke kira?
Takobi ne komo.
A takobin shehu wannan dai ka zo da wuta, domin ka buge shi ma ni kan wayan shi wanda ya kiran. Ka buge shi ne ya nuna kaman ba wasa ka zo yayi. To Ka ya ja sai muna jin ka, Takobin Shehu, bismillah.
To abin da ke nan da yake ban kare magana na ba, shi layin bi ya abin an gabe da ke.
A ni na maka tambaya, Takobin Shehu, ni na tambaya. Na ce kun ce ya sunan shi manzan Allah baba nan Larabawa suna kiran rafanansu babana. Kaga shi na ce to domin mu fi da shakku mu san kaman kila Abilahabu ne ko wasu da suke cewa Bitalibu ne. In manzan Allah ya yi maganan rafanan shi su Hamza su Abbas, ya yi zama da su, ya yi maganganu su da yawa cikin littattafan hadisai. Ina son ka kawo muna wani lokaci ɗaya da manzan Allah yake batun rafanan shi, shi ya ce babana, babana, bai ce rafani na kaza ba. To in ka kawo ɗaya mun yarda kamar gaskiya manzan Allah yana cikin waɗanda suke kiran rafanansu babana. Amma ba ka kawo ɗaya ba, to wannan babanan da ya faɗin nan ba ka ce Abu Lahab ne. Shi ne amsan da nake son ka bamu don mu karu, Malam Takobin Shehu.
Eh to abin da ake nufi da rafa na da misali shine wanda yake dan mahaifiyanka namiji.
Na'am.
Shi ake nufi da rafa. Da kuma wanka duba cikin tarihin nan, Sayyidina Hamza yana matsayin da yake ga Abdul Muttalib. Abbas da yake ga Abdul Muttalib. Abi Talib da yake ga Abdul Muttalib. Abi Lahabi da yake ga Abdul Muttalib. Abdullahi, Allah kara masa yadda, da yake ga Abdul Muttalib.
Eh, wurin nan fawo magana da aka cewa kamar ce yana wutan nan, kama ka ce Allah kara mishi yadda.
Mu dai mu ba mu shakkan yana aljanna, mu ba mu shakkan wannan. Domin da mu da shi za mu tashi kiyama, ma shi ya riga kowa shiga aljanna.
Ya ma shiga.
Ya shiga ma, yanzu haka yana ciki ma.
Ina shaƙatawa.
Kaga abin da yasa nake magana, kaga annabi ya san sahabi ya san da zaman tabbati da. Saboda annabi na son ya kara bar ya san kaman kar ya manta fa dan uwan babana wanda yake yayan babana.
A'a, ni na so domin mu tabbatar manzon Allah yana kiran rafanan ga babana. Sai na ce ka kawo muna lokaci da yadda manzon Allah ke maganan Abu Talib. Ya ina ce ka kawo muna lokaci ɗaya da manzon Allah yake batun Abu Talib ko Abu Lahab ko Hamza ko wanga da yake kiran su babana cikin littafin hadisan nan, ɗaya nake nema.
Eh, kaga akwai wani tarihin da
A ba tarihi ba, zaka nuna hadisi gashi nan.
Zan gwada, zan shi ai tarihin hadisi aka ce tarihi hadisi duka tarihi.
A hadisi zaka ce hadisi kaza cikin littafi kaza, page kaza, sha duba ga kamar manzo Allah ya kira shi babana.
Ni ban ga wani abin inda aka ce murafa ni baba.
Sai ta manzo Allah bi ma'ana manzo Allah bai kiran su, bai kiran rafanan shi babana kenan.
A wani ni ban yi ilimi ma bai kai wurin ba.
To amma she kai guda guda kuma kake ce, she kai guda guda kuma kace kaman su suna kiran rafanan su da kuma sauran.
A ni ba ce suna
ko yayan baban shi ko kanin baban shi kace suna kiran shi baba.
Wannan ko ina ne duniya duka ka san.
A'a, ba duniya duka ba ne, muna so mu gane shi manzon Allah ya yake kiran su cikin littafi za ku ga gashi nan yana maganar su.
Baba ke kiran su.
Ba mu hadisin nan mu page mu duba kamar ya kira su babana, ba aka yake kiran su. A'a, Takobin Shehu, Takobin Shehu, a Takobin Shehu, da Allah ka sake kira, iya haƙuri. Ina so ni in karu ne domin kun gani na je ni kuma na je na ce farko batun Abu Lahab ake yi, na ce batun Abu Lahab ake yi, amma sai na dawo kuma na wannan tambayan domin mu kara fi da shakku. Kun gani, to gashi kuma washi bai san ɗaya ba. Ni ma ansan da nake neman kenan domin mu karu. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ina gaisuwa, sunana Ibrahim, na kiran from Japan ne.
Daga Japan. Yanzu ka zo a yi a jijjiga ka ne ko dai ka zo dai a yi maka sassauci zaɓe ɗaya?
Na a ka san ni ƙarfe na baya jajjaka ne.
Aka shi Takobin Shehu ya zo faɗi, ya ce Takobin Shehu ashe sanda ya zo da shi. Takobin Shehu takobi na ashe sanda ya zo da shi fawo sannan.
Ni ba takobi ba. Ni na fi ƙarfin takobi yo. Ni ba ni takobi, ni mu da ya annu muke yaki.
Da to, masha Allah. Ma wato Brother Ibrahim daga Japan. Welcome to Kibla FM. Muna jin ka.
Sannan mu da aikin lada.
Ne ka di.
Kaga ba mu samun lokaci mu shigo saboda ka san time different.
Gaskiya ne.
Amma Allah sa bisa muna wucewa she na gan
Wutan, zafin wutan.
Common sense analysis, common sense.
A ka zafin wutan nan ya shiga Japan duka kenan.
Ya shigo Japan.
Ya Allah. Ya salam. Muna ji.
Jiya ka na saurari kadan lokacin da wani malami aka yana karatu she Dr.
Dr. Tauhidi ya shigo.
Idris kuma ya shigo cikin suka so ba suna dai gada ba dai sai na ta dariya ma.
Ka san lakabin shi sarai, ka sani. Ka sani sarai. Ka sani. Dr. Tauhidi.
Wallahi kana
Ka sani. Muna ji, go ahead.
No, ka san Najeriya ko suna ki da yawa na kiran maluma she ba kamar shakanci suke yi.
A wannan aiki ne, aiki ne ba shi sunan nan. Ba shakanci, aiki ne. Eh, aiki ne, aiki ne.
Ya yake ba shi wannan, an ba shi wannan digiri kun sign.
A mun ta wa mun dibiya komi, mala'ikun Allah sun shaida. Sun shaida. Eh mana. Bismillah.
To. Jiya ina ji wani su maganganu da yau da kake Maganganu.
Na'am.
Kaga ko da yake problem wanga ruwaya ga mu ba problem ba.
Na'am.
Mu ba problem ba ne saboda in ka je in za ka yi tunani kamar da ka ce common sense wanga na mu ni akan ga fa ni tunani na ina gan kamar annabi da yawa ne. Annabi na suna da yawa sosai domin kuma duka Annabi Muhammad ne a wurin kowa. Don kamar ni haka in ka zo ɓangare mu, ka san ɓangare mu, ai mu ɓangare mu baka samu mutum guda da ya yarda iyaye annabi ma na wuta, ko guda baka samu.
Eh, na'am.
Amma wanga problem ga problem ahli sunna ne. Ka gane Amma mu ya mu shigo ba sam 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 ba problem ba, ba batun gidan mu ba.
Ba naku ba ne.
Ina ya gamu mu da su dai saboda in dai suka kada su shiga ta line mu muna mu gamu dai mu caccaka kamar na shigo nga.
Na'am.
Ka gane ko? Amma mu ba problem ba. Ka ga mu musuluncin mu yana aiki, yana fara da Qur'ani ne farko, da Qur'ani ke farawa.
Kibla FM.
To abin da kuma muke aiki da Qur'ani da shi shine in ya zo karara muka understand kamar abin ga gashi, kamar da Qur'ani ke ce zalikal kitabu la raiba fi, ya ce huddan lil muttaqin. Kaga wai Qur'ani ba wani like ba wani gadama, ba wani kwana-kwana ciki, kuma it's a guidance to all mankind. Kuma wannan nan dukkan musulmai duniya kowane ɓangare ya accept wanga abin ga.
Na'am.
Ka gane ko? Shi yasa wani magana da zai zo bayan koma bayan Qur'ani duka maganar na there is abin ga idan an faɗi ko ba faɗi ba. Amma nan ganga da hankali ya kamata ya yaki da shi. Ko ba gane ba? Amma inda ko ayan Qur'ani da ya zo share wannan abin nan, ban san me yasa mutane ke tuma-tuma suna aiki da abin gaba. Kana sa na question ne yake son tambaya. Kaga maluma batun suna da ban dariya. Duk maluma ke kallon su batun suna da ban dariya. Kamar Dr. Tawhidi da kike magana shi batun suna da ban dariya.
A batun shi bai da ban dariya. Batun shi bai da ban dariya.
Yana da ban dariya.
A'a.
A ni na da ban dariya. Me yasa na ce Ka tambaye dalili.
Me yasa? Me yasa?
Eh, dalili da okay.
Sunan nan ne, sunan nan ne ya zaunu o, ya zaunu.
Yana zaunu, amma yana cikin maluma masu son rai, eh bin ga ya son kai, son rai, like kaman
Yana cikin su?
Ina cikin su, ya choose and pick.
Me yasa ka faɗi haka?
Okay, exactly. Abin da yasa na faɗi wannan mana, kagan jiya har rasuwa yake yi, yana rasuwa kama yayi rasuwa ko da yake duk mutum duka da kake nan kana aiki da zahiri, mutum ba Allah ba. Allah shi na aiki da zuciya ne, amma mutum na aiki da zahirin magana ne. Abinda mutum ya fito zo faɗi maka kaman kaza ne, da ka ji bakin shi, da shi kamata ka aiki da shi. Na farko kenan. Na biyu, action mutum shine kamar dan baka example shine inda kaga an saya ana zagin America duka, ka gani wurin nan.
A kai
saya ana batun America.
Makiyin mu ne kenan.
Ka ji example na.
Na'am.
Eh, to inda ka gani na zama makiyin ku kenan ko baka ba? Amma in na zo gaban ka duka, in na zo gaban ka ga shi rasuwan ce maka wallahi ni ina so America.
Yanzu na gane pointin ka.
Kaga ka.
Na gane pointin Na'am.
Ya zo cikin magana kaga kamar Eh, To shine irin example Malam Tauhidi, Dr. Idris, shine example shi da ya rasuwa shi kama shi Allah bai so yayin annabi suna wuta, ba yana son bane. Amma yanda magana yazo yake fadiwa kenan. Kaga shi yana tambayan shi kamar me zai kara maka.
Iza rantsuwan da yayi nan, kai ba ka yarda da rantsuwan shi ba?
Na rufe maka sam kuma fas ni bai yarda da rantsuwan shi ba. Ni na aiki da zahiri.
Kai kuma zaka kai rantsuwa kamar cikin zuciyan shi ba haka nan yake nufi ba, abin da ya faɗi karya ne. A'a, kai kuma ba, ina son kai kuma kai rantsuwa kaman kai kuma Inda A shi ya kira wani, shi ya kira Allah ya yi mishi wani a wato musiba ya same shi, kai kuma za ka kira wannan musiba, domin in na ji kira daga Japan sai tuna.
Na rasa girman Allah kariya. Na rasa da Allah kariya. Wallahi to ai ƙarshe abin da mutum ke nema shine aljanna ko?
A ba irin wannan rantsuwa za ka yi ba, kamar Allah ya hana ka aljanna ba wani abu. A'a.
Zai rana sakar Allah bani aljanna.
No, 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 no. Muna son ka yi rantsuwar zamanin ga da kake satin ga ko wani sati 2 wani abu ya faru mu gani ka ce wai kai yana kai ya ga a'a, wannan rantsuwan za ka yi.
Ji na farko shi Dr. Tahir malami ne.
A'a, mu yi rantsuwan ga. A'a, a'a, wanda kake son kan yi ga ba shi za yi ba.
Bari magana malam Ladi na kare ka bari rantsuwa. Kaga abin da yake son, wanda yake son tambaya ma ba tambaye question ba.
La ilaha illallah.
Domin ji mana, Rafa, na ka ayan Qur'ani da ke tabbatarwa kamar yaya ne ba wuta suke ba.
Na'am.
Ina ka maka ayan Qur'ani.
Na'am.
Ba ban ka maka ba.
Na'am.
Amma magana ke son gaya maka shine ka'idan musulmi na rasuwa ma da kanshi ba. Ba kai ya sai yayi ba. Shi bai sai kan yayi ba. Akwai masu rasuwa kana a ba zango mu kake ba, baka gan wani yayi sata abu a tambaye shi ce ya rasu da Allah ni na kashe, Allah kashe ni. Allah bai kashe shi, yana nan rayuwa da gobe ai. Ba ka Allah ke lamarin shi ba. Ba ka Allah ke yi.
A naka nan da shirya, za mu shirya wani ne domin wani musamman za mu shirya. She ka yi.
Ni na gaya maka magana da ke gaya maka shi ne nace ba.
Na'am.
A zahirin magana. Na ka maka example kace ka accept example na. Shi nace maka irin shi ne. Irin su aka
A fahimtan ka kenan. Na fahimtan ka kenan.
Eh, a haka suke, ba fahimta zahiri, magana zahiri.
A'a, a fahimtan ka ne. Ai ce sa fahimtan ka ne.
Ai ba mu cikin zuciyar shi, amma maganar zahiri muke.
Amma rantsuwan da yayin nan, kana ji, ni na rantsi da Allah na yarda da rantsuwan nan kaman bai yi wannan rantsuwan ga da niyan karya. No, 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 it's impossible. Bai shi bane, domin musiban da ya kira ma kanshi ma.
Ya yi rantsuwan ga so da favor kanshi.
Amma ina shirya maka rantsuwan da za ka ga ce wai kai kana son ka yi rantsuwa kamar Allah kare baka aljanna, ka kuma kare da daren ka, ka zo da daren ka, a'a, ka sa irin wannan, a'a, irin wannan rantsuwan nan ka kare da daren ka sai zauna kana jan astaghfirullah, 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 kare ka ce kai an wanke. Ba shi bane, wani musiba ne ya faru.
Allah, Rafat, Rafat, ni ba irin wannan musulmi bane. Ni ba irin wannan musulmi bane. Kuma ni ba musulmi ne yarda da kamar mutum kai ganganci ka zo ka zama kana yi ma Allah, kana neman istighfari wurin Allah, Allah ya karɓi. Ni ba irin wannan bane. Ni kullum ina neman gaskiya ne. Ke sa kowane lokaci ina bincike ne. Kana jin ko ɓangaren da ni nike, wallahi na ga malami ya biyo ba ni ban binka. Ba yanzu ya binka.
Masha Allah.
Kaga abin da ni na ga malamin na bi malami kai ni ma nike sai ba malami ya convince na bane. Ina sai kai ne na understand kamar abin da gaskiya ne, na tabbatar kamar amma na gane kamar ba gaskiya ba, na fita kai. Amma magana ke maka, kaga maluma na suna son zuciyarsu ne, choose and pick ne. Shi yasa na gaya maka, na kama maka batun rasuwan shi, amma gaban na yi magana me yasa na kama maka batun rasuwan shi ba.
A ka ce wai ba ka yi da musulunci bi ba.
Ai na farko ba ka da musulunci ba, wurin rasuwa na bibi ka da musulunci ba, ba ka ke bin ba ka ke ma rasuwa ba. Da annabi zai yi rasuwa tsakanin shi da ya sunan shi, Yahudawan Kiristiyas Madina da suka zo da su yi mubahalan nan, makaryata, ba ka annabi rasuwan nan ba.
Makaryata.
Ba ka yi ba.
Sai za kai aka ce ka fito da yaran ka kyakkyawan ga da suke wurin nan su zo ka ajiye su kai wannan rantsuwa wani musiba ta kai. Brother Ibrahim.
A in rasuwa kamar ya in rasuwa ne kamar yaya annabi ba wuta suke ba, wallahi na yi.
A a a a a.
Da yaran duka.
A a a, ba haka yi bari ba, shi ya yi rantsuwan nan kaman in shi yana mishi daɗi game da wannan abin, shi kan shi rantsuwan.
Bai mishi daɗi ke karantawa.
A'a, ai an rubuta ne aka yi tambaya kai, wai an rubuta ne aka to me yasa aka rubuta? A'a, ba shi littafi.
Ya bar ayan Qur'ani zo na batu hadisi.
Amma Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, wannan abin ba shi cikin littafin ko akwai?
bayan ayan Qur'ani. Wani abu kenan?
Wannan hadisin akwai shi rubuce ko ba shi nan?
Akwai shi rubuce mana.
To in ya karanta kuma sai ka ce me yasa ya karanta?
A'a, Ina zuwa, shi nake maka magana ba. Iya karanta wannan abin nan. Na kama maka ayan Qur'ani, na ce maka Qur'ani ya ce mana zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ce ayan Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani na kitabun Allah, Qur'ani da Allah ya kawo nan ga shine na gaskiya. Ba tangarda cikin sa, kamar like ba wani kwana-kwana cikin, ba karya, ba komai ciki, kuma shine guidance. Sai ta idan Qur'ani ya zo da magana, ana batu hadisi kuma. Barfaj, kaka bar mu ja magana dogo. Abin da yake akwai ni shine, na farko, shi malam Tawhidi da kanshi ya zo, ranar da ya zo kan abin ganka, ko na sai na saurara, ka tambaye shi hadisan su, hadisan su kaf da Buhari da Muslim da ake kuwa kanshin nan. Ai su ne authentic, su suka kusa da Qur'ani ko? Banda Qur'ani sai su, sai Buhari, banda Buhari sai Muslim. Kuma cikin su maganganu ya zo. Tambaye shi wannan hadisai nan, bayan rasuwan manzon Allah, bayan rasuwan manzon Allah shekara nawa aka zana wannan hadisai nan? Shi wannan Buharin da aka zana nan, shi da manzon Allah shekara nawa ke tsakanin su? Ka ce na ce more than 200 years.
Za ka ji.
Manzo Allah ya mutu 200 years.
ya baka amsa.
Ya zo ya bada sako, of course.
Ya kira
Manzo Allah ya mutu more than 200 years. Buhari zo fara zana hadisai. A bar batun wai ma, ni a bar batun ma wai, ya sunan shi, enemies of Islam suka doki wannan magana suka sa cikin Banu Umayya da sauransu, wannan duka aya na faɗi wani. Wannan duka tarihi ne, amma ya kamata kamin mutum ka zo ka use sense ka kai ai magana, ka yi tunani kamar abubuwan da aka zana ga duka. Tun yaushe aka fara zana shi?
A'a.
200 years.
Yanzu kai ka soma wani magana daban kenan o.
Ba wutan. Magana daban nake yi ba. Ina son gaya maka ma hadisi ma bai karya ma suke yin kawai. Sai kana ce maka aya kwayan Qur'ani.
Tata, kai hadisin Buhari da Muslim duka wurin ka karya ne.
Allah karya ne mana.
A to yanzu akwai ababa da yawan da kake cikin sallah an samu su cikin hadisan nan.
Eh. Ni na Buhari da Muslim. Haka na gaya maka.
Akwai wasu ababen da yake in an fara yi maka tambaya ka gwada inda ka samo su, ka ji jiki yau. In ka ce ba haka kuma ba ne.
Buhari da Muslim.
A kai dai an ce ka je ka kawo inda ka samu wani abin, za ka ji jiki.
Shi ne ke gaya maka cikin Buhari da Muslim.
A'a, kai za ka kasance kana yi wannan abin, amma an tambaye ka, ka kawo ina ka gani, dole in kana yin shi ka komo littattafin nan.
Wani abu ka, a'a, ina zuwa, wani abu ka sani na yi da yake ni zan koma cikin Buhari da Muslim. Ni ban bauta da Buhari da Muslim, ban bauta da shayi.
Ina duk sallan da kake yin, komin da kake yin sallan duka ba ko guda da ba cikin Buhari da Muslim aka samu ba.
Ko guda ba shi, ko guda ba shi.
Ina kake samu, ina ka samu wannan tsarin sallanka?
Shi ne ke gaya maka ba, ni ba, ni ka sani.
A'a, ina ka sami naka shine nake tambaya.
A'a, ni ba, shi ne kace ni ba ahli sunna ba.
A'a, ba tambaya da na maka kai wane ne ba, ina ka samu naka?
A'a, magana, magana shi, of course, ni na samu nawa a littafi, ingantaccen littafi na Allah, shi ne Qur'ani.
A'a, ai Qur'ani bai zance rakoyin sallah ba, ba mun da ya ce kai sallan Maghrib raka uku.
Brother, wanda ni nike bi.
A ni na ce kai ka ce yanzu ga ka zo kan Qur'aniyun. Qur'ani ina ce kai raka uku?
A'a, ji, Brother, ji, kana so ka divert.
A'a, kai, ana ce maka wasu abubuwan nan sai ka zo nan, sai ka ce sam, to raka uku kake yin sallan Maghrib.
Ji magana na, ji magana na, ji magana na. Abin da yana, abin na need explanation, ko ba haka ba?
A raka uku sallan Maghrib, ina ka samu shi?
Kana mini batun Buhari. Kaka tuma wuri ka.
A'a, tun da kai ka ce sallan ka da komi duka baka amfani da, baka samu wani amfani cikin Buhari da Muslim da sauran littattafan hadisan da Ahlus Sunna wal Jama'a suke yi ba. Sai na ce kai sallan Maghrib raka uku, ina ka samu raka uku nan? Don ka ce Qur'ani ka samu duka, nuna. Dan wa, salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan wa kamar ya samu matsalan waya. Ban sani ba abin da ya samu wayan shi. No idea. Abin da dan fari duka, Allah ya sa mu gane. Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba a shigowa gaya. Hujja ake zuwa da shi, dalilai masu ƙarfi daga Alkur'ani da kuma bayanati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake ba kura kai, domin wani bayanin da ko kura kai ana shakka ko manzo Allah ya faɗi shi ne, amma wanda manzo Allah ya faɗi karara ana ganewa kuma. Yasa duk lokacin da aka yi tambaya ana yin shi ne domin a fahimce, domin a fahimce, ba ana yi ne domin so rai ba. Ni na gaya muku farko, wannan hadisi da aka ci iyayen manzo Allah suna wuta, ni na ce kama a batun Abu Lahabu ake yi. Na faɗi nan ma Kibla FM na faɗi, amma da na yi wannan magana kuma sai na yi ma na wasu tambayoyi, tambayoyin da ya kuma bani shakka ko tunanin nan na haka nan ne. Shi da tambayoyin da na kawo ga na ce a kawo hujjojin, in ya tabbata ba haka ba ne ko haka nan ne, she mu kama wani fahimta mai ƙarfi. Nan wanda ka ce wannan babana da manzo Allah faɗi, in ka ce yana zancen rafanan shi ne Abu Lahab ko wato Abi Talib, to she na tambaya, wa'anga guda biyun da su Hamza, manzo Allah ya yi zama da su, ya yi rayuwa da su, kuma cikin hadisan ya yi magana game da su. Na ce a kawo muna wuri ɗaya inda yake magana Abu Talib ko Abu Lahab ko Hamza sai ya kira shi babana, bai ce rafanin shi ba, amma sai kira shi babana da sauransu. In dai an kawo wannan, sai mu ce to da ya ce babana a nan yana wutan, sai mu ce kaman kila cikin Abu Talib ne ko wato ya sunan shi Abu Lahab da wasu ke gadama. Domin Abu Talib akwai wanda suka ce ya yi musulunta, wanda suka ce bai musulunta ba. To kowane fahimtanka sha ce in dai one or the other, in dai kana argue either way, sha ce to tun da su kuma yana magana su duka babana yake kiransu, sha ce maybe akwai possibility kamar su ne. Shi ne tambayar na shi clear bin. Amma in dai ka je ka duba cikin littattafan hadisan guda-guda inda manzo Allah ya ce baban shi yana wuta da kalman babana, she wannan lokacin kawai aka samu manzo Allah yana magana wani mutum da ya ce babana. Amma duk lokacin da yake batun su Abu Talib, batun su wato Hamza, batun su Abbas, yana magana yana ce rafanan shi ko rafani na. To nan babanan da ya faɗin nan most likely ba batun su yake yi ba, most likely ba su ba ne. Shi ne abin da yake an table na tambayoyi da ake neman karin bayani. Shi ne sunana Fuad Umar. Until the next presentation, I hope dukan ku have a good day. Kuma website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Mun dawo yau mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shiryenmu. Mun zo da another open discussion. In Allah ya yarda mun ci gaba da wannan maganan ga wannan lokaci. Isa ku stay tuned, ina ce muku peace.